Malaman tarihi masu tantancewa kamar Zahabi da Ibn Kathir da sauransu sun tabbatar da cewa Yazid bin Muawiya ba shi ya yi umarni da kashe Sayyidina Al-Hussein ba, kuma bai yadda da kashe shi ba. Duk abin da ake ruwaitowa na jingina kisansa ga Yazidu bai inganta ba. Ibn Taymiyyah, Allah ya yi masa rahama, yana cewa shi Yazidu bai yi umarnin kashe Husaini ba, kuma bai nuna farin ciki da kisansa ba, kuma bai yi umarni a kawo masa kansa ba. Balma an kashe Al-Husain a Karbala, shi kuma Yazidu yana Sham a lokacin. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa kisan Al-Husain yana cikin manyan musibbu. Kisan Al-Husain da kisan Uthmanu kafin shi suna cikin mafi girman sababin fitina a cikin wannan al'umma, kuma mafi sharrin halittun Allah suka kashe su. Ibn Taymiyyah ya ci gaba da cewa Yazidu har cewa yayi mutanen Iraki za su iya yaddar da ni da wani abu da bai kai kisa ba. Sai dai duk da haka shi Yazidu bai bayyana da inkarinsa ga waɗanda suka kashe shi ba, kuma bai ɗauki fansa ba. Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 3, shafi na 410. Bayan kashe Sayyidina Al-Hussein ya yi daidai da ranar Ashura, sai mutane suka kasu gida biyu game da wannan ranar. Sashe ɗaya suka riƙe ta a matsayin ranar makoki da tunawa da Sayyidina Al-Hussein da yadda aka kashe shi, da nuna baƙin ciki, da saka baƙaƙen kaya, da zaman jimame. Abin har ya kai ga yanka tufafi da jiki, da shiga wuta, da yanka wa ƙananan yara jiki, da ƙirƙirar wasu bidi'o'i da azkar da addu'o'i da wurdai da ake karantawa saboda zaman makoki. Babu shakka kashe Sayyidina Al-Hussein musiba ce babba wacce ba wani musulmi da zai yarda da ita ko ta yi masa daɗi. Amma duk da haka musulunci bai shar'anta zaman makoki da tunawa da rasuwar kowa ba bayan shekara-shekara. Da hakan ibada ce, da an yi ga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa sun fi Sayyidina Al-Husaini falala, kamar mahaifin Sayyidina Al-Husain, wato Sayyidina Ali bin Abi Talib, wanda shi ma kashe shi aka yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar da cewa shi Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Al-Husain, kamar yadda ya tabbata daga Abdullahi bin Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Alhassanu da Alhusainu su ne shugaban samarin aljanna, kuma babansu ya fi su alkhairi. Ibnu Majah ya ruwaito shi da isnadi ingantacce. Haka Sayyiduna Hamza, baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma Allah ya azurta shi da shahada a yaƙin Uhudu tare da wasu mutum 70, har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa laƙabi da Asadullahi. Haka kuma ana masa laƙabi da shugaban shuhada. Haka Sayyidina Uthman ma kashe shi aka yi, haka Sayyidina Umar ma kashe shi aka yi. Haka cikin annabawa ma akwai wayanda aka kashe, kamar yadda Allah ya ba da labari a cikin Suratul Baqara. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi umarni da a riƙe ranar kashe su a matsayin ranar makoki ba. Balma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana koki-koki da boda da kece tufafi idan musiba ta auku, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisai daban-daban. Ciki akwai hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda da shi, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce baya daga cikinmu wanda ya mari kunce ko ya yaga riga ko ya yi boda irin ta jahiliya. Suka ɗauki wannan ranar ranar murna da farin ciki akan kisan da aka yi wa Sayyidina Al-Husayn, suka ƙirƙiri bukukuwa suka saka a wannan ranar wa'anda Allah ko manzonsa bai yi umarni da su ba. Duk abin da ake ruwaitowa na wannan ranar na ayi kwalliya, a shafa kwalli ko a yi wanka, dukkaninsu hadisai ne daga maudu'ai sai masu tsananin rauni, banda hadisai da suka yi magana game da abu ɗaya, shine banda hadisan cika ciki. Cika ciki wata al'ada ce da ake yi a ƙasar Hausa wadda asalinta bai tsaya a ƙasar Hausa ba, ana yin ta a sassan duniya daban-daban. Wannan al'ada dai ita ce yalwata wa iyalai abinci a ranar Ashura. Akwai hadisai da aka ruwaito da suka ƙarfafi wannan al'adar, sai dai malamai na da da na yanzu sun yi saɓani wajen inganci da rashin ingancin waɗannan hadisai. Mafi shahara daga cikin waɗannan hadisan shine hadisin da Tabarani ya ruwaito daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce Wanda ya yalwata wa iyalansa ranar Ashura, Allah zai yalwata masa sauran shekara. Mafi yawan malaman hadisi na da da na yanzu suna akan raunata wannan hadisi. Imamu Ahmad ya raunata wannan hadisin. Haka Imamul Baihaqi yana cewa isnadansa dukkaninsu masu rauni ne. Haka Alhaithami cikin Majma'uz Zawa'id ya ce Ɗabrani ya ruwaito shi a cikin Al'ausat, a cikin isnadin shi akwai Muhammad bin Ismail bin Ja'far, wanda Abu Hatim ya ce munkarul hadith ne. Haka Ibnu Hajar al-Asqalani, Shu'aib Arna'ut da Shak Nasiruddin al-Albani duk sun raunata wa'annan hadisan. Sai dai a gefe ɗaya akwai malaman da ke ganin ana amfani da hadisai masu rauni a ayyukan falala, don haka suke da ra'ayin ba laifi ko an yi amfani da waɗannan hadisai. Cikin waɗannan malaman akwai Almanawi cikin littafinsa na Faidul Qadir da As-Suyudi cikin Addu'ar, inda yake cewa akan haka ba laifi idan mutum ya yi niyyar yalwatawa akan abin da ya zo. Don haka akwai waɗannan wanda yake suke ganin cewa babu laifi kwayan hadisi aiki da hadisi mai rauni, kamar Almanawi, kamar As-Suyudi da wasu su da suke ganin amfani da wannan. Cikin abin da ke nuna raunin waɗannan hadisan shine cewa suna magana ne akan yalwata wa iyali a rana. Duk hadisan a ranar Ashura suna zuwa da kalimar yau, suna cewa man wasa'a ala ahlihi yawma Ashura. Duk suna amfani da kalimar yau wadda take nufin yini, kuma da rana ake azumi, kuma hadisan azumi ingantattu ne lamba ɗaya. Yanzu duk hadisan da ke magana yalwatawa suna cewa yawma Ashura, babu hadisi da ke ta lailata, yawma Ashura, haka hadisi suke zuwa. Kuma yau shine yini, kuma yini ake azumi, kuma hadisan azumi suna Bukhari da Muslim. Amma irin waɗannan matsaloli da aka yi saɓani a kai tun lokacin magabata bai kamata su kawo hatsaniya da tashin hankali da kakkausar suka a cikin jama'an musulmi ba. Ana iya tattaunawa ta ilimi domin kowane gefe ya fitar da abin da yake da shi na ilimi domin al'umman musulmi su fahimta.
TV3, tafarkin rayuwa.